In kana son aljanna garanti, to ka zama kawai mai takawa, mai tsoron Allah. In dai a cikin Alkur'ani aljannar ka take, in dai ba a wurin masu miƙa aljanna kyauta haka kawai ba tare da Alkur'ani da hadisi zaka nemo aljanna ba, to ka zama mai takawa da tsoron Allah. Amma ba ka zo kana tara buhun shiriri tarka, ka bi wannan, ka bi wancan, ka bi wannan kwaɓaɓɓen, ka bi wannan tambaɗaɗɗen, ka bi wannan gaurayayyen, kuma ka ɗauka za ka je aljanna. Aljanna ta almuttaqin ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku zama masu takawa don ku samu aljanna. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bi salamin aminin. Za a ce da su ku shiga aljanna bi salam. Wannan ba'un din lil musahaba, za ku shiga tare da gaisuwar juna, tare da aminci. Su ‘yan aljanna gaisuwarsu wato tahiyyatuhum fiha salam. Waɗanda duk za su shigo musu cikin aljanna su ma da aminci. Yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum. Za su shiga tare da aminci, tare da gaisuwa, aminin, kuma suna amintattu. Aljanna gidan aminci ne. Aminci, su a karan kansu amintattu ne, Allah ya amintar da su. Sannan wurin kuma wurin aminci ne, Allah ya amintar da su, su ba za su taɓa jin tsoro ba. Shi yasa zai ce la khawfun alaikumul yawma wala antum tahzanun. Kaga ai mutum ya zama cikin aminci in baya jin tsoron komi. Don jin daɗi abin da yake rage shine ka riƙa jin tsoron wani abu. To a cikin aljanna ba a jin tsoron komi. A nan duniya ana jin tsoron abubuwa na rayuwa, kuma ana jin tsoron Allah, sannan a ƙaunace shi. In an je lahira kuma sai dai a so Allah, a yi zama wato tare da Allah Maɗaukakin sarki, amma kuma tsoro kuma an cire shi yanzu. Saboda a nan ana jin tsoron Allah ne saboda kar a saba masa, can kuma babu doka da oda na cewa ayi kaza ko kar ayi kaza, ayi abin da aka ga dama ne. Don haka ba tsoro a ciki. Wannan tsoron, in ka ji tsoron Allah a nan duniya, to sai Allah ya cire maka tsoro. In an je lahira kuma yanzu ba tsoron Allah zaka ji ba, sai dai ƙaunar Allah. To wannan shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce za a ce da su udkhuluha bisalam aminin, tare da aminci. Wurin kuma wurin aminci ne. Innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin. Allah Maɗaukakin sarki ce ‘yan aljanna za su zauna a cikin aljanna ne wuri na aminci. To sannan kuma wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, sannan Allah zai cire musu duk abin da ke cikin zukatansu min bughdin wa adawatin wa shahna, wato duk wani abu na ƙiyayya ko jin ka ji haushi ko ƙyashi ko damuwa akan wani, zaka daina ji kwata-kwata. Shi yasa idan aka zo shiga aljanna, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin ingantaccen hadisi, in an je ƙofar aljanna akwai wuri da ake ce kantara. Bayan an tsallake siraɗi kafin a shiga aljanna, kafin a je tafkin alhaudu, to sai a ɗan tsaya a wurin, sai a ce kai ku ɗan dakata, a akwai matsala tsakaninka da wani. Me ya faru? Ya taɓa zare mun ido, kai ma karama. Ya taɓa mari na kuma ban rama ba, kai ma karama. An ce Allah ya isa, amma gashi kuma an ga zai shiga aljanna, sai Allah zai biya shi da wani abun daban, sai ce rama marinka ya masa ka duk, sai a ce kowa ya rama. Sai ya zama in an zo shiga cikin aljanna za a shiga wani baya jin haushin wani. Ka san lahira wuri ne na tuna komi, yau ma idin ya tazakkarul insan. In ba a yi wannan ba aka shiga aljanna, za ga mutum kuma ka ji haushinsa. To sai aka tsaya, sai aka ce kowa ya rama. To idan aka gama wannan, shine ma'anar wato abin nan, wani za'ana ma fi sudurihim min ghil, an cire musu duk wani abu na kiyayya ko gaba ko kyashi ko damuwa tsakaninsu da juna. Ikhwanan, sai a maida su su zama yan uwa, ala sururin mutaqabilin, wato suna kan gadaje na karaga na alfarma, suna kallon juna.